Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan ɗan takaitaccen lokaci ina so in ja hankalinmu akan wani al'amari mai muhimmanci ta babin ibada, wato shine yawaita abin da ya shafi nafilfili. Sabili da da yawa daga cikinmu muna da ji ana cewa nafila, kuma wasu ma suna yi, amma wasu la'alla ba su zurfafa tunani ko bincike ko sanin ma'anan amfanin nafila a cikin rayuwarmu ba. Amfanin da nafilfili ke haifar mana suna da yawa ƙwarai da gaske. Daga ciki zan faɗi guda biyu. Na farko shine cike gurbin ayyukan da muke yi, ibadun da muke na farillai wanda muka gaza a cikinsu. Allah subhanahu ta'ala ya tabbata hadisi yana cewa a ran alkiyama idan bawa ya gaza a cikin ayyukansa na farilla, akan duba nafilfili ne a cike masa waɗannan. To ba ma haka ba, ga wani ƙarin tagomashin shine yadda Allah ta'ala yakan so bawa idan yana nafilfili. Nafilfilin nan sun shafi abin da ya shafi na azumi. Idan mutum ya sauke na wajibai ya ɗaura da nafila. Alhamis da Litini ne, kwanaki uku ne a cikin wata, sitta Shawwal ne, azumin Annabi Dawuda ne, yau ka yi gobe ka huta, duk dai gwargwado wanda Allah ta'ala ya baka dama. Koko na salloli, musamman ma sallolin nan akwai waɗanda hadisai sun tabbata cewa idan mutum ya kiyaye na filfili da suke haɗe da salloli na farillai rako'i 12 ɗin nan, Allah ta'ala zai gina masa gida, ko ya ma riga ya gina masa gida a cikin gidan aljanna. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne wanda bawa ba zai fahimci haƙiƙanin arzikin da ke cikin nafilfili ba, la'alla sai ran da aka rufe fuskarsa da ƙasan kabari, ya haɗu da duhun kabari da tambayan mala'iku. Wannan abu ne da ya kamata mu wasa kulawa ƙwarai da gaske. A taƙaice ina so in ɗauki wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da babban sahabi Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya rawaito hadisin. Imam Bukhari ya fitar da shi a hadisi na 6502, wanda ya zamto ɗan matashiya ce da zan ja hankalina a matsayina na bawa mai rauni da kaima ɗan uwa musulmi wanda muke so mu gudu tare mu tsira tare wurin samun rahamar Allah, mu tattauna a ɗan gaba kaɗan na wannan hadisi da za mu karanta. Hadisi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin hadisul qudsi yana cewa duk wanda ya ƙiyayya da waliyina, man adali waliyan, duk wanda ya ƙiyayya da majibinci na waliyina. Wannan waliyin Qur'ani ya ba da ma'aunin wane ne waliyi. Allah ta'ala ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suke mutane masu imani kuma suke jin tsoron Allah. Ba a walittaka cikin saɓon Allah, ba a samun walittaka a lokacin da mutum baya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walittakan nan tana tare da imani, tana tare da tsoron Allah. To idan mutum ya zamto muttaqi, wato ya zamto mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, to duk wanda ya yi kiyayya da shi ko ya faɗa da shi ko ya nufin ya yaƙe shi, manzo Allah sallallahu alaihi ce Allah yana cewa to wannan mutumin da ya nufin yaƙan waliyin nawa, ya sani na shelanta masa, ina shelanta masa yaƙi a tsakanina da shi. Ma'ana Allah zai yaƙi mutum da rundunoninsa wanda shi kaɗai ya san iyakansu. Iska runduna ce ta Allah, in ya ga dama sai ya sa cuta a cikinta da mutum zai shaƙa ya mutu. Kamar yadda rashin lafiya cuta ce, runduna ce daga cikin rundunonin Allah. Mutane ma ko aljanu duk Allah na iya amfani da su wurin yaƙan duk wanda ya so ya yaƙa idan ya faɗa da waliyinsa. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana cewa bawa ba zai taɓa gucewa, bawa bai taɓa neman kusanci da ni da wani abu wanda na fi so ba fiye da abin da farlanta mishi. Ma'ana babu abin da Allah ya fi so a tare da bawa kamar bawa ya aikata ayyuka ibadu na wajibai waɗanda Allah ya ɗora masa. Sannan gabar da za mu tattauna, wanda ita ce dalilin kawo wannan hadisi, shine Allah subhanahu ta'ala sai ya ce bawa na ba zai taɓa gushewa ba yana kusanta na da na filfili har sai ni Allah na so shi. To kaji inda magana take. Abu ne mai sauƙi mutum ya buɗi baki ya ce yana son Allah, amma inda gizo ke saƙan shine wane ne Allah yake so, nan ne magana take. To Allah ta'ala ya ce duk wanda ke ya kusance ni da na filfili, ni kuma ni alkawari zan so shi. Sannan sai Allah ya ce idan ko har na so bawa, zan zamto jinsa da yake ji da shi. Ma'ana ba zan bar shi wani abu da zai fusata ni da jinsa ba, ba zai amfani da jinsa ba face sai abin da yake biyayya ne a gare ni. Sannan kuma ya ce zan kasance ganinsa da yake gani da shi. Ma'ana ba zan ba shi daman komai ba face yi min da'a da ganinsa, wanda zai zamto idanuwansa ba za su kalli wani abu ba face abin da zai zama alkhairi a gare shi a ranar haɗuwa na da shi.
Sannan sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce zan zamto hannunsa da yake damƙa da shi, ma'ana zan ba shi iko ya rinka yin aikata alkhairi da hannuwansa, ba zan bar shi je aikata abin da zai sa shi nadama a ran alkiyama ba. Sannan ya ce kuma zan zama kafarsa da yake takawa da ita, wanda kuma wannan shi ma da yana kan wancan tsari cewa Allah zai tsare kafafuwan mutum, ba zai je taka inda ran alkiyama aka tsare shi aka ce wa ya kai ka ya rasa inda zai sa kanshi ba. To duk wanda Allah ya jibince shi, zaka kafansa la'alla takawa ne zuwa masallaci, ko takawa ne zuwa yin sulhu tsakanin mutane, ko takawa ne zuwa ga neman ilimi, ko takawa ne dai zuwa ga duk wani abu da Allah yake so ya yadda da shi. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce irin wannan bawan idan ya tambaye ni ya roƙe ni wani abu, ina rantsuwa sai na bashi abin da ya roƙa. Sannan idan ya nemi tsari na, ni Allah ina rantsuwa sai na tsare shi daga abin da yake neman tsari da shi. Sai Allah ya faɗi wata magana wanda ta isa ta sa dukkaninmu mai ƙoƙari mu siffantu da abin da Allah yake so. Shine Allah ta'ala ya ce babu wani abu da nake kai kawo zan in yi shi ko kar in yi shi, in yi shi ko kar in yi sa, kaman abin da nake aikatawa na ɗaukar ran mumini. Allahu akbar. Allah ya ce ba abin da nake kai kawo a kansa na in sa a yi ko in ɗaga ƙafa, ya ce kaman ɗaukar ran wato asalin mutumin da yake mumini ne shi. Allah ta'ala ya ce ga dai mumini baya son mutuwa, mumini baya son mutuwa. Allah ya ce ni kuma bana so in saba mishi. To kaga wannan wani irin ƙauna ce a kai ɗan uwa musulmi, wani irin dama ne a ce wai har Allah subhanahu wa ta'ala, ba fa ana maganar sarkin garin ku ba ne, ba ana maganar shugaban ƙasa ba ne, ba ana maganar duniya ba ne, a'a, wannan wanda ya halicci aljanna ne gaba ɗaya yake magana yana kai kawo. Ubangijin nan rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, yana kai kawo akan ya ɗauki ran mumini ko kar ya ɗauka. Yanzu dan Allah wannan kaɗai bai sai sa ka tsaya wurin nafilfili ba, bai sai sa ka yi haƙuri ka bar saɓon Allah ba, bai sai sa ka jure akan duk abin da Allah yake so har sai ka haɗu da shi ba. Don haka dai fatana da wannan nasiha shine Allah ya sa da ni da ku mu ji nufin gyara a cikin zukatanmu, kuma Allah ya taimake mu mu dage wurin yin nafilfili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.